Barkanmu da sake haɗuwa a yammaci na 4 ga watan Ramadan, 5 ga watan Ramadana, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1444, wanda ya daidai da 27 ga watan 3, 2022. Idan ba a mance ba, muna cikin tafsirin na 2023. Idan ba a mance ba, muna cikin tafsirin Suratul Baqara, a inda muka karɓa muke wato ainihin wannan tafsiri a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abu Ayyub al-Ansari, wanda muna cikin Suratul Baqara, inda za mu tashi aya ta 40 daidai, wanda kuma shine zai ba mu damar shiga cikin fara labari akan abin da ya shafi Banu Isra'ila. Duk a baya mun ji abubuwa da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu labari na halittar Annabi Adamu da kuma abin da ya ƙunshi, wato yadda Allah ya ce mala'iku su yi wa Annabi Adamu sujudi gaba ɗaya, ma'ana su gaishe shi, sai suka ƙi a gaba ɗayansu sai suka yi, sai Iblisu ya ce shi ba zai yi ba. To a saboda haka kuma Allah ya fifita Annabi Adamu da wasu ilimai wanda bai bawa mala'iku ba, wanda a bisa wannan ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce Annabi Adamu ya ba su labari da abun da ya sanar da shi, ya ba su labari, su kuma da aka ce su ba da labari suka gaza kawo labari. To insha Allahu yau za mu tashi a ƙisar Banu Isra'il, aya ta 40 daidai. A ramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Allah madaukakin sarki yake cewa: ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufu bi ahdikum wa iyaya farhabun. Allah ya ce: ya bani Isra'ila, ya ku Banu Isra'ila, ai ya banu Yaquba, ya ku yayan Yaqub, ma'ana al-Isra'il a nan shine Yaqub, ko kuma ya banu Abdullahi, ma'ana ya ƴaƴan Abdullahi, udhkur ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imar nan da muka yi a gare ku, wa aufu bi ahadi, ku cika wato alƙawarin da muka yi tsakaninku da ni da tsakaninmu da ku, na wato ainihin idan manzon Allah Annabi Muhammad sallama ya zo za ku bi shi. Ufu bi ahadikum, sai mu ma mu cika alƙawarin da muka yi a gare ku na ni'ima na sa ku a aljanna. Wa iyaya farhabun, ku ji tsoro na ni ni kadai, in ji Allah Subhanahu wa ta'ala. A nan gurin da Allah yake gaya mana ya bani Isra'ila, wato ana so a kama hankalin Banu Isra'ila ne, ma'ana wata ƙabila ce, ko kuma kamar yadda malamai suka ce su ne ‘yan uwan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Bayan lokacin da Yaƙubu da shi da mahaifi da sauran ‘yan uwan Yusufu suka kai masa ziyara a lokacin yana Misra, yana shugabanci a Misra. To daga nan ne da suka kai masa ziyara, bayan wato mai afkuwa ta afku, shikenan sai Allah Subhanahu ta'ala ya kadarta abin da ya kadarta, sai ‘yan uwan Yusufu suka farrake, ma'ana wasu suka yi can, wasu suka yi can, kowanne suka yi inda suka yi. To wannan ‘yan uwan nasa ragowar guda 12 ko 11 ko 10, su ne suka je suka zama Banu Isra'il, ma'ana Banu Yaqubu. Kaga ‘yan uwan annabi wa? ‘Yan uwan Annabi Yusuf. To su ne za a ba mu labarinsu a nan. To ana so a kama hankalinsu, sai aka fara da ya banu Isra'il, ya ku Banu Isra'il, ma'ana ya bani Abdullahi, ma'ana ya ‘ya'yan Abdullahi. To a nan gurin malamai suka ce an kama hankalinsu kamar ana so a ce ya ku ‘ya'yan Abdullahi, ya ku zuriyar bawan Allah nagartacce Yaqubu wanda ya bauta wa Allah, kuma me yasa ba za ku bauta wa Allah ba? Ku tuna ni'imar da Allah ya a gare ku mana, amma kuka ƙi, kuke saba ma Allah. Ko kuma sai ka ɗauka da cewar ya banu Yaqubu, ya ku zuriyar Yaqubu, ‘yan uwan Annabi Yusufu, ku tuna ni'imar da Allah madaukakin sarki ya a gare ku. Ma'ana Allah yana so Ya kama hankalinsu da wato nusar da su cewar su fa ainihin zurriyarsu tsarkakakkiyar zurriya ce, ma'ana su 'ya'yan mutum ne na gari, to kada su zama mutanen banza mana. To sai Allah ya kama hankalinsu a nan, ma'ana ake gaya musu wannan. Hadisi ya zo daga Abi Dauda Talisi, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa haddasna a Humaidu bin Bahramin an Shahar bin Haushabin kala yake cewa haddasna Abdullahi bin Abbas, Abdullahi dan Abbasu yayi masa hadisi, kala yake cewa hadartu a usabatun min al-yahudu nabiyullahi sallallahu alaihi wa sallam, faqala lahum: hal ta'lamuna anna Isra'ila Yaqubu? Qalu: Allahumma na'am. Faqala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama: Allahumma shahad. Wa qala wannan wato hadisi ne zo daga Ibn Abbas. A wasu daga cikin wato Yahudawa na Banu Isra'ila sun zo wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah yake cewa da su: shin kun san idan aka ce Banu Isra'il, wane ne Isra'il? Sai manzon Allah ya ce musu ba kowa ne Isra'ilun nan ba, ai Yaqub, annabi Yaqubu shine Isra'ilu. Sai suka ce eh, tabbas mun san haka, tabbas mun san haka, Allahumma na'am, eh, tabbas mun san wannan. To sai manzo Allah yake cewa ya Ubangiji ka shaida, ni na isar musu da cewar ana so a kama hankalinsu da cewar su ake nufi a nan, ya Banu Isra'ila, ya ku 'ya'yan wato annabi Yaqubu. To a bisa wannan ne Allah madaukakin sarki yake faɗa a gare su a bisa haƙƙinsu cewar su tuna ni'imar da aka yi a gare su. Wace irin ni'ima ce? Shine saukan musu da wato ainihin manna wasalwa. Shi manna ɗin nan wani abu ne kamar zuma, ma'ana laushinsa da daɗinsa da zaƙinsa ya ma fice zuma. Wasalwa da kuma wato ainihin asalwa shine wani wato ainihin tsuntsu, tsuntsu ne wanda yake gashashe, kawai za a aiko musu da shi daga sama. Kawai suna zaune fa, kawai za a aiko musu da shi daga sama. Amma saboda shigantaka ta Banu Isra'ila, a gaba za mu ji me suke cewa, su kawai a canza musu wannan, sun gaji da wannan da salwa ɗin, sun gaji. Kawai fa mutum zai gan shi ne ya taho daga sama, ba wai shi zai zauna ya soya ba, ba wai shi zai zauna ya gasa ba, ba abin da zai, kawai a gashensa za a kawo masa. Kawai kuma yake ɗaukan shi wannan asalwa ɗin yana dangwalan mannan, yana dangwalan wannan abun, kawai yana ci. Amma wannan shine aiki, wai su ba sa so, sun fi so Allah ya fitar musu da abin da za su ke noma a ban ƙasa, min baqaliha wa qisaiha wa kumiha wa adasiha wa basaliha, sun fi son wannan. Kaga fa wannan ni'ima, malamai suka ce a lokacin Banu Isra'ila sai mutum rigarsa ta ɗau tsawon lokaci ba ta yi datti ba saboda ni'imar Allah a gare su. Sannan kuma wasu malaman suka ce a'a, ai ni'imati a nan gurin abin da ake nufi da a nan ni'imar Allah, kamar yadda Abu Aliya ya kawo, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa shine saukar da annabawa da aka yi a cikinku. Mafiya yawan annabawa a cikin Banu Isra'ila suke. Shine an saukar da annabawa a Banu Isra'ila mutum 8,000. Mutum 8,000 Allah ya saukar a Banu Isra'ila, duk annabawa ne da manzanni. A cikin Nasara kuma aka saukar da 4,000. Dama annabawan Allah, kamar yadda malamai suke faɗe, 144. Wasu ce a'a, 144,000 Allah madaukakin sarki ya saukar. To mafiya yawa su ne a Banu Isra'ila. To shine kamar yadda Abu Aliya ya faɗa yake cewa da kuma saukar da littafi, kamar yadda Annabi Musa ya faɗa a gare su, yake cewa ya qaumi zukuru ni'matallahi alaikum idh ja'ala fikum anbiya'an wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ta ahadan min al'alamin. Allah yake cewa, Allah ya gaya mana a bisa haƙƙin abin da Annabi Musa ya gaya musu, ya ce ya ku mutane na, ku tuna ni'imar da Allah ya yi a gare ku, ya sanya muku annabawa a cikinku da kuma ya sanya ku shugabanni. Banu Isra'ila su suka kasance shugabanni kafin zuwan Fir'aun, sai da ya kasance duk masu kuɗi da arzikin Misra a wannan lokaci Banu Isra'ila ne. Amma da Fir'auna ya zo ya dinga gallaba su, Sai da ya zama in ka ga mai faskare, Banu Isra'ila ne. In ka ga mai wulaƙantacciyar sana'a, ƙasƙantacciya, Banu Isra'ila ne. Saboda sa su Fir'auna da ya a gaba, tunda ainihin Banu Misra ta ƙibɗawa ce. Za mu zo kisar abin da ya ƙunshi haka. Annabi Musa yake gaya musu, yake cewa Allah ya ba ku abin da bai ba wa wasunku ba a duk cikin ban ƙasa. Allah ya ba su mai wannan manna da salwa da muka faɗa. Ya ba su abubuwa wanda suke masu girma wanda bai ba wa wasu Banu Isra'ila ba. To a bisa haka ne bayan haka ya zo kuma kamar yadda wasu daga cikin malamai suka ce, a bayan haka ma akwai tsaga ruwa da Allah ya yi da Annabi Musa ya daki sandansa, ya daki wannan ruwa ya tsage, suka kuɓuta daga sharrin Fir'auna da mutanensa. To wannan ma ni'ima ce, domin a tseratar da kai daga abokan gabanka, wannan cikakkiyar ni'ima ce. Ma'ana wato daga nan kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya kuɓutar da su. To amma ba duk da haka Banu Isra'ila suka je suka ci gaba da bauta ɗan maraƙi, kai ma suka ce ma a sanya musu ubangiji, kamar yadda suka wuce suka ga wasu na bautar gumaka ko bautar ɗan maraƙi, su ma a sanya musu ubangiji bayan Allah kaɗai. Subhanallah. To Banu Isra'ila kenan. Allah yake cewa ya Banu Isra'ila, ya ku 'ya'yan Annabi Yaqubu, ku tuna ni'imar da muka yi a gare ku. To hadisi ya tabbata daga wato ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa daga Ibn Abbas, Ibn Abbas yake cewa ai ni'imar Allah a gare su shine ai bala'in da Allah madaukakin sarki ya jarrabe su da shi na Fir'auna, bayan nan kuma ya tseratar da su daga bala'in Fir'auna. Imam Hassan al-Basri, Allah ya kara masa yarda, kuma yake cewa abin da yake na ni'imar Allah a nan gurin shine da Allah yake cewa walaqad akadallahu misaqa bani Isra'ila wa ba'athna minhum 12 naqiban wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqarartumullaha qardan hasana law kaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah ya gaya musu wannan a bisa haƙƙin abin da ya yi musu na ni'ima. Ya ce to idan suka tsayi da sallah, suka bi manzanni, za a wato kankare musu zunubansu, za a ba su lada, a shigar da su aljanna. To amma Banu Isra'ila ba su yi wannan ba, sai dan kaɗan daga cikinsu. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To Allah yake faɗa yake cewa wa aufu bi ahadi, ku cika alkawarin da muke a gare ku, shine ahadul ladhi bayna Allah wa banu Isra'ila fi tawrat alladhi jaa fi tawratu, wanda ya zo cikin attaura na cewar manzon Allah annabin ƙarshen zamani zai zo a guri mafi yawan duwatsu. Idan ya zo, ku ajiye attaura da injila, ku bi shi, ku bi shi, ku bauta wa Allah a bisa abin da ya zo da shi. Sai suka ce sun bi, sun yadda za su yi haka, har suke gorantawa Larabawa a lokacin da suka yi hijira suka koma can su Yahudawa, suke cewa annabi zai zo na ƙarshen zamani kuma kuna nan za mu zo mu bi shi, daga cikinku zai fito. Bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, sai suka ƙibin manzan Allah, suka butulce wa manzan Allah, suka ce ba za su bi shi ba. To wannan shine sharri daga cikin sharrin Banu Isra'ila. To Allah ya ce idan kun cika alkawarin naku da kuka yi, za mu ma mu cika alkawarinmu a gare ku. Eh, za mu cika alkawarinmu na sanya ku a aljanna. Sannan Allah ya ce ku ji tsoronmu, ku ji ma'ana ku ji tsoron Allah shi shi kadai. Na'am.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به.
Na'am. Na'am.
ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bi wa la tashtaru bi ayati samanan qalila wa iyaya fattaqun. Allah yake cewa wa aminu bima anzaltu musaddiqan, wa aminu, ku yi imani, ku ba da gaskiya, ku yi sallama, bima anzaltu, da abin da muka saukar, musaddiqan, mai yana mai gasgatawa, lima ma'akum, da abin da yake tare da ku, minan taurati wal injili, na daga attaura da injila. Wala takunu awwala kafirin bi, kada ku zamanto Na farko daga cikin wanda za su bujirewa Allah a cikin kabilar ku ta Banu Isra'ila. Wala tashtaru bi ayati samanan qalila, kada ku siyar da littafi na ko ayoyina da wasu 'yan kuɗaɗe 'yan kaɗan. Kada ku yi haka. Wa iyaya fattaqun, ku ji tsoro na, inji Allah subhanahu wataala. A nan gurin abin dubawa shine bayan Allah ya kirawo su, an kama hankalinsu akan tuna musu ni'imar da aka yi a gare su, to sai Allah yake cewa ku yi imani, wa aminu, ku yi imani, bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, da wato abin da muka saukar a gare ku, wato wanda yake gasgatawa abin da yake tare da ku, shine Alqur'ani. Banu Isra'ila suna nan Qur'ani isauka. To sai Allah yake jan hankalinsu kada su zamanto na farko daga cikin wanda za su butulce wa Allah. Shine kamar yadda ya tabbata a cikin wato ainihin malamai suke cewa, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya kawo cikin tafsiri, yake cewa wato su ne Banu Isra'ilan da suka zauna a cikin wato garin Makka, a cikin garin Madina, kuma suka saurari zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo. Bayan ya zo sai suka ƙi yin imani da ban gaskiya da shi. Allah yake kama hankalinsu a nan, wala tasharu bi ayati samanan qalila, kada ku ke siyar da ayoyina da 'yan kuɗaɗe 'yan kaɗan. Ma'ana Banu Isra'ila sun kasance abin da yake cikin littafinsu na Attaura suna canzawa, sai a ba su kuɗi su sai da littafin, ma'ana su cire ambatan manzan Allah, su cire ambatan musulunci, sai su dinga sai da littafin da kuɗi ɗan kaɗan. Sai Allah yake musu gargaɗi akan kada su kama yin haka, domin hakan yin kuskure ne mai girman gaske. To Allah yake gargaɗinsu da idan suka yi haka ya zamanto taɓewa da asara a gare su. Saboda me? Saboda suna karɓar kuɗi a ba su wato ainihin suna karɓar kuɗi su ba da littafin Allah na Attaura, su ɓoye ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan kwa ba su ba kowa ba ne illa wato ainihin al'ahabaru min Banu Isra'il, malamai daga cikin Banu Isra'il su ne suke aikata wannan laifi. To a nan gurin malamai sun yi maganganu, kamar yadda idan ka duba cikin tafsirin Imamul Qurtubi ya kawo wannan bayani da zami, yake cewa shin ya halatta mai koyarwa ya karɓi kuɗi ko bai halatta ba? Wannan Imamul Qurtubi ya kawo maganganu na malamai, wanda daga ciki malam yake cewa idan aka ɗauki ayar cewar wannan ta tsaya ne kaɗai ga Banu Isra'ila, to shikenan. Idan kuma aka ɗauka cewar ta bazu ne kamar yadda malam ya kawo, to shi ma akwai maganganu na malamai. Malam yake cewa daga ciki wanda duk yake wato ainihin karantarwa, yake cewa man fa'ala fi'ilahum faman akaza rashwatu ala taghyiru haqqillahi aw ibtalihi, wanda duk ya karɓi wato ainihin wani abu, shine rashwa, a cikin abin da yake aikatawa na irin abin da Banu Isra'ila suke, aw ala taghyiri haqqin, ko canza wani abu daga cikin haƙƙin Ubangiji cikin littafin Allah, aw ibtalihi, ko bata shi, aw tamni'u man ta'limu, ko kuma hani ga wanda yake karantarwa, ma wajaba alaihi, ga abin da ya wajaba akan shi. Ma'ana kana karantarwa, karantarwa wajibi ce a kanka. Misali kamar a ce duk gari ko duk unguwa ko duk guri a ce kai kaɗai ne mai koyarwa, kai kaɗai ka sani, kai kaɗai kake da ilimi, to wannan wajibinka ne ka karantar. To amma idan ya zamanto akwai masu karantarwar da dama, kusan mutum biyu, uku, huɗu, biyar, to kai ba wajibinka ne ka karantar ba. To idan ya zama kai kaɗai ne ɗin nan, malamai a nan sai suka ce to kai ba za a biya ka ba, domin kai kaɗai ne bisa haƙƙi wajibi ka karantar. Domin al'ummar da ta taru akan rashin masu karantarwa sun yi sabon Allah subhanahu wa ta'ala. To kai kuma sai Allah ya hore ma wannan, to wajibinka ne ka karantar. Amma idan da za a ce akwai kamar mutum biyar, to kai ba dole ba ne, sai ka tafi nomanka ko kasuwarka da sauransu. Saboda me? Saboda akwai wasunka. Amma idan mutane suka ce dole kai suke so ka zauna ka karantar, ka daina zuwa gonarka ko nomanka da sauransu, sai ka ce to sai ku biya ni, wannan ba laifi, tunda sun san akwai wasu masu karantarwar suka ce lalle kai suke so. To wannan ya zamanto kamar yadda malai ya kawo, yake cewa idan kuma ya zamanto cewa a bisa abin da ya zama A kai aka ayyana kai zaka karantar kamar yadda ne bayani, to wannan ya zamanto koda da akwai wani, to sai su biya ka, wajibinsu ne tunda sun hana ka ka tafi ka nemi wato abincinka. Sannan ma da yake cewa daga ciki abin da ya zama wajibi shine wanda yake karantarwa yana da kyau a biya shi, kamar yadda wato wasu daga cikin malamai kamar Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal suka tafi akan hadisin da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake ci hadisin da yake cewa inna ahabbu ma akastum alaihi ajran kitaballahi. Mafi girman abin da yake mafi girman haƙƙin da za a karɓi lada a ciki idan aka karantar shine littafin Allah. Idan aka karantar da littafin Allah shine mafi girman cancanta a biya kuɗi. Shine wannan hadisi Imam Bukhari ne ya rawaito shi. To shine abin da jama'a daga cikin malamai suka tafi, suka ce bai zama wajibi, wato idan bai zama wajibi wanda yake karantarwa wato a biya shi kuɗi ba ta wata fuskar. Ta wata fuskar kuma wajibi ne ga wanda suke wato ainihin kula da sha'anin karantarwa a biya su. Wannan duk saɓani ne na malamai da kuma maganganu na malamai, wallahu musta'an. Wanda daga cikin abin da muka taso muka gani, duk wanda ya karatu a zaure ko wanda yake karatu a zaure ya san cewar ba biyan malamai ake ba, sai dai almajirai sukan biya wa malamansu sadaka. Amma a zaure idan ka je koyon karatu a zaure, ba a cewa ka sai fom, ba a cewa ka cike wasu ƙa'idoji, kawai sai dai a ci gaba da karantar da kai ladabi da karatu na ilimi domin samun dacewa da wannan rabautaccen ilimi. To a bisa wannan haƙƙi kenan. To amma idan ka ɗauki kuma haƙƙin cewar misali a nizamiya na zamani da ake ɗaukan kuɗi makarantu a biya fom da waye da sauransu, wannan shi ma babu laifi bisa yanayin tsari na rayuwa da abin da yake waya haka. Wanda yake buƙatar ƙarin bayani zai iya duba wannan tafsiri na Imam Al-Qurtubi, zai samu wannan bayani ƙarƙashin wannan tafsirin aya na wannan wa amanu bima anzaltum musaddiqan, zai samu tafsirin wannan aya insha Allah. Malam ya tsawaita bayani a cikin haka. To a bisa wannan ne malam ya daɗa kawowa yake cewa abin da ya zama wajibi na wato ainihin malamai shine tsayawa su yi abin da za su yi don girman zatin Allah. Abin da za su yi, su yi don Allah, ba wai don fuskantar duniya ba. Saboda hadisin da ya tabbata daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya koyi ilimi don duniya ko don wani abu da zai samu na duniya, to wannan mutumin ya halaka kuma ba zai ji kamshin aljanna ba ranar alkiyama. Kaga wannan taɓewa ce da halaka, Allah ka tsare mu. Sannan hadisi ya daɗa tabbata daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wato mafi girman abin da, kamar yadda muka ambata ɗazu, girman haƙƙin abin da za a wato ainihin riƙi lada daga gare shi shine kitaban lahi, littafin Allah. Bukhari ne ya rawaito wannan hadisi. To a bisa wannan sai mu lura da cewar Allah ya gargaɗi Banu Isra'ila ne da kada su riƙi sai da littafin Allah ko kuma canza littafin Allah da wasu ayoyi ‘yan kaɗan. Shine wa aminu bima anzaltu wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bi wa la tashtaru bi ayati samanan qalila wa iyaya fattaqun. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala talbisul haqqa bil batili wa taktumuna al haqqa wa antum ta'lamun. Wala talbisul haqqa bil batili, kada ku canza ko kada ku cakuɗa ƙarya da gaskiya. Kada ku cakuɗa ƙarya da gaskiya, wato ku cakuɗa tsakanin ƙarya abin da kuka ƙirƙira da kanku. Tunda yanzu cikin Attaura, ko ka ce a yanzu Bible, cike yake da ƙarairayi wanda suka ƙirƙira da kansu suka zuba, ba wai wanda ya zo daga Allah ba. To haka suka so a ce addinin Musulunci ya zama, amma sai Allah ya yi alkawarin kare littafinsa na Alkur'ani. Ya zamanto ba a isa a canza wani abu ba, wanda a yanzu haka idan ka zo za ka samu kangaraye na Alkur'ani wanda wasali ɗaya aka canza sun san an canza, suna sane, suna lure, kuma za su gyara shi. Mahaddata ne su kaɗai Su ne wanda za ka ji suna yi maka bayanin Alƙur'ani, kai ka ce suna zaune aka saukar da Ƙur'ani, saboda yadda suka haddace shi, suka wato ainihin sanya shi a zuciyarsu, ya zamanto shine abokin rayuwarsu, shine abokin mu'amalarsu. Ko yaushe za ka same su, za ka same su cikin tilawar Ƙur'ani. Allah ya samu dace. To sai Allah yake gaya mana kada su cakuɗa abin da yake ai na gaskiya da ƙarya, wa taktumuna alhaqa, su ɓoye abin da kuma yake na gaskiya din, na wato na atnabina Muhammad sallallahu na ambatan manzon Allah, su ɓoye su ki ambatawa. To kada su yi haka. Wa antum ta'lamun, alhali suna sani, sun san cewar Alqur'ani littafi ne Allah madaukakin sarki ya saukar da shi zuwa ga bawansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To a nan gurin shine abin da Allah yake gaya mana a cikin sura can cikin Qur'ani, yake cewa falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Yayin da abin da ya zo suka san da abin da ya zo din, sun san abin da ya zo, sun san shi farin sani, shine abin da zai zo na manzon Allah da ya zo din, sai suka kafirce, suka ƙibinsa, suka ce ba za su ba. Allah ka tsare mu da irin wannan abu na Banu Isra'ila. Na'am.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa aqimus salata, ku tsaye da sallah ya ku Banu Isra'ila, wa atuz zakata, ku ba da zakka, ko kuma a nan ba iya Banu Isra'ila ba, gabaki ɗayan al'umma, warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'u tare da masu yin ruku'u. A nan gurin da Allah ya ce wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, wa atuz zakata, ku ba da zakka, warka'u ma'ar raki'ina, ku yi ruku'u tare da masu yin ruku'u. A ciki akwai wato ainihin wasu matsaloli, wanda matsalolin nan su ne kamar haka. Na farko da Allah ya ce wa aqimu salata, ku tsai da sallah, ai amarnahu alwajib, wato ana umarni ne da a tsai da sallah ta wajiba, ta farilla. Wajibi ne a tsai da sallah farilla akan lokaci. Wala khilafu fi, babu saɓani a cikin wannan magana na cewar a tsaye da sallah wacce take ta farilla kuma wajibi ne a tsayar. Sannan abu na biyu kuma, ƙauluhu ta'ala, faɗarsa maɗaukakin sarki, wa atu zakata, ku ba da zakka, ma'ana amrun aidan, umarni ne shi ma wanda yake yaqtadi alwajibu wal itiya, wato umarni ne na wajibi da za a ɗau zakka a bayar zuwa ga waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta mana, ya ba mu labarinsu a cikin Suratu Tauba. To a nan gurin kuma abu na uku shine zakka ma'akuzun min zakka shay'un. Idan an ce azzaka, wato abu ne da ake kalma ce da aka ciro ta daga abu wanda ake cewa zaka shay'un, ma'ana tsarkakakken abu. Shine idan abu ya kai ya cika ya waza da ya daɗu, to shine za a fitar masa. Yuqalu, ana cewa rukazul mal, ana cewa shine abin da yake na taskantacciyar dukiya wacce ake a ajiye take ko yau da gobe ko kuma na abinci na yau da kullum. Shine idan ta daɗu ko idan ta kai wani lokaci ta yi tamamul hauli, ma'ana ta cika adadin kwanakin da za a ba da zakka, to shikenan sai a fitar. Shine to a haka nan wannan kalma kuma ana iya amfani da ita idan aka ce zakka ko zakiyun ko yuzakki, to duk abu ne wanda yake daga tsarkakewa. Kamar ana samun sunayen mutane a ce Zakiyu, kamar ma'anar sunan shine ai Zakiyu, ai zulkhairun kasir, ma'abocin alkhairi da yawa. Da yawa daga cikin irin waɗannan sunaye za ka same suna da fa'ida da ma'ana. To a nan gurin Imamu Malik ya ce shi yana ganin a nan gurin ba zakka ce ta farilla ba, zakatul fitr ce. Zakka idan an gama azumi, ma'ana wacce ake bayarwa ranar 29 da 20 ko 28 ga Ramadana, ma'ana ya rage kwana ɗaya ko kwana biyu za a yi idin ƙaramar sallah, sai ka fitar da zakatul fitr. Ba ita zakatul fitr ba zakar wajibi ba ce kamar yadda take ta wajibi a can. Idan zakar fidda kai, kamar yadda Bahaushe yake cewa, in ka sami iko ka yi, in ba ka da iko ka haƙura. Kamar yadda wasu daga cikin malaman Malikiya suna ganin idan ka sami iko ko bayan wani lokaci ne za ka iya yi.
Sannan kuma malamai sun dai yi bayani a ciki wanda insha Allah za mu zo da bayanin daga baya. So a nan gurin abin lura shine, amma daga cikin mafi yawan malamai suka ce a nan gurin ana nufin zakkar wajibi ce, ba zakkar fidda kai ba. Imamu Malik shi kadai ne ya yi maganar zakkar fidda kai a nan, amma duk sauran malamai sun ce ba zakkar fidda kai ba ce. Me yasa? Suka ce saboda haɗe ta da aka yi da sallah, tsai da sallah, ya zamanto kaga abin da ya biyo na tsai da sallah wajibi, to ya zama abin da zai biyo shi ma na wajibi ne. Ma'ana zakka, sallah da ta zama wajibi, to ita ma zakka a nan gurin zakkar wajibi ake nufi. Shine abin da malamai suka fi rinjayarwa. So a bayan haka ne kuma malamai suka yi bayanin cewar shine abin da Ibn al-Qasim ya kawo. Bayan haka kuma dole ne mutum ya yi wato ainihin zakkar ta abin da yake na kuɗi da zakkar abinci da sauran abin da aka shar'anta na dabbobi da sauransu. Dole ne mutum ya fitar da wannan zakka. Allah su ta'ala ya samu dace. To wannan kenan abin da Allah ya gaya mana, ya ba mu labari a ciki na.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
To idan muka ɗauki a raguwa abin da yake na warka umma raki'in, ku yi ruku'u tare da masu yin ruku'u, ma'ana ku tsayi da sallah da bisa haƙoƙinta na wato ainihin abin da ya haɗa tun daga tsarki, bayan tsarki da alwala, bayan an cika alwala kuma sai a tsayi da sallah kamar yadda Allah ya faɗa. Sannan bayan haka kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu, shine na me na da manzon Allah ya koya mana yadda za mu yi alwala, yadda za mu yi sallah, yadda za mu yi komai, duk manzon Allah ya koya mana. Har ma yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Duk wanda ya yi sallah ba irin sallar manzon Allah ba, wannan sallah shi ijiyo, Allah ba zai karɓe ta ba, don ba bai yi yadda aka ce a yi ba. Allah ya samu dace. Malam ya ja mana yake cewa a ta'amuruna nasa bilbirri, yanzu ku banu Isra'ila kwa ke umartan mutane da yin nagarta, wa tansawna anfusakum, ku kuma ku ke mantar da kayan ku ba kwa yin wannan nagartar, wa antum tatluna alkitaba, alhali kuna karanta littafi, afala ta'qilun, shin ba za ku hankalta ba? Allah yake wato ainihin magana da banu Isra'ila a nan gurin da aka ce a ta'amuruna nasa bilbirri, ma'ana suna umartan mutane daga cikin rahabaniyawansu, suna umartan mutane cewar ai akwai wani annabi zai zo, idan ya zo ku aje duk abin da kuke ku bi shi, ku bauta wa Allah. Amma kuma su sai suka ƙi bauta wa Allah, sai suka koma suna saba ma abin da harshen su yake faɗi. Shi yasa a bisa wannan haƙƙi hadisi ya tabbata wanda Hammadu bin Salama ya rawaito daga Aliyu dan Zaidu daga Anas dan Maliku, yake cewa manzon Allah sallallahu ya ce a ranar da suka aka yi Isra'i da Miraji da shi, Lailatul Isra, lailatul daren da aka yi Isra'i da Miraji, sun wuce ya ga wasu mutane wato ɗamfare akan harsoshinsu, an ɗaɗɗaure su da harsansu a cikin wutar jahannama. Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yake tambayar sayyidina Jibrilu, yake cewa ya Jibrilu, waɗannan mutanen man ha'ula'i, su wane ne? Sai Jibrilu yake cewa manzan Allah, ha'ula'i al-qutaba'u min ahli dunya ya'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusahum. Yake gaya masa yake cewa ai waɗannan su ne waɗanda suke yin kira ga mutane akan cewar su yi nagarta, su yi aiki na ƙwarai zuwa ga Ubangiji, amma kuma suke mantar da kayansu, su ba sa aikatawa. To su ne nan aka rataye su akan harsunansu. Allah ka tsare mu. To a wani gurin kuma Allah yake cewa innal ladhina ya'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusahum, waɗannan waɗanda suke umartar mutane su yi aiki na ƙwarai, su daina saba ma Allah, to su ne waɗannan wanda za a sakale su akan wato ainihin harsunansu. Sannan ayar Alkur'ani ta gaya mana a cikin Alkur'ani inda Allah yake cewa lima taquluna ma la taf'alun, saboda me kuke faɗin abin da ku ba ku aikatawa? Eh, za ka yi ta faɗan cewar abu Allah, Kar a saba ma Allah, a bauta ma Allah, a daina shan giya ko a daina zina ko a daina abubuwa, something like that, irin waɗannan abubuwa. Sai kai kuma ka zage, sai ka je kai ta aikatawa. To sai Allah yake gargaɗi ga irin wannan, saboda me kuke faɗan abin da ba ku aikatawa? Kabura makatan inda Allah an taquluna ma la taf'alu. Ya girmama a gurin Ubangiji wajen jawo azaba da girman zunubi ku dinga faɗin abin da ba ku aikatawa. Shine Fir'auna Musa a baki ko in ji Bahaushe, Fir'auna a zuci. Allah ka tsare mu. To a bisa wannan ne Allah yake jan hankalinsu. Yanzu sa dinga umartar mutane da kyakkyawan abu, su kuma su mantar da kansu ba sa aikatawa, alhali suna karanta littafi na Allah. Afala ta'qilun? Shin ba za su hankalta su yi hankali ba? Allah ka rufa asiri. To bisa wannan ne abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ashaddun nasu azaban yawmal qiyamati alimun lam yantafi Allahu bi ilmi. Mafi girman azaba, mafi tsananin azaba a ranar alkiyama shine mutumin da Allah ya sanar da shi ilimi, amma kuma sai je baya amfani da ilimin, sai je ke yin saban Allah. Wannan shine mafi girman azaba a ranar alkiyama, shine mafi girman azaba. Allah ka tsare. Shi yasa idan aka ba mutum ilimi, ba kawai an ba shi ne ya karantar ba. Babban abin da zai fara yi jihadi shine jihadin nafsi, ya yaƙi kansa zuwa ga aikata ayyuka na alkhairi, zuwa ayyuka na gari. Bayan ya yi wannan jihadin nafsin, sai ya fara jihadi ta gidansa, ya yi ƙoƙarin yaƙar 'yan gidansa su dawo kan hanyar Allah. Bayan wannan sai ya fito ya jawo hankalin mutane su zo su bauta ma Allah. Allah subhanahu wataala ya samu dace. To don haka sai mu dage sosai wajen kada ya zamanto abin da muke faɗa ya dinga cin karo da abin da muke aikatawa. Na.
واستعينوا بالصبر والصلاة.
Na.
إنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Allah subhanahu wata'ala yake ce mana wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Allah yake cewa wasta'inu bis sabri, ku nemi taimakon yin haƙuri, was sala da yin sallah. Wa innaha lakabiratun, ita al'amari ne mai girma, illa 'alal khashi'in, sai ga waɗanda suke masu kushu'i, masu tsoron Allah. Ma'anar da aka faɗi wannan a nan, da aka ce wasta'inu bis sabri, ku nemi taimakon yin haƙuri. Haƙuri sai wanda Allah ya nufa. Za ka samu akwai wanda kwata-kwata bai da haƙuri, da an taɓa shi za ka ji ya balbale mutum da bala'i, kaza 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 kaza. To ku nemi taimakon haƙuri. Eh, ka nemi cewa Allah ya azurta ka da haƙuri. To haƙurin nan kala kala ne. Haƙurin nan akwai haƙuri wajen biyayya ga Allah. Yanzu kamar wato ainihin cikin yin ibada sai an yi haƙuri. A ibadan nan a cikin zafi da sanyi da ruwa sai an yi haƙuri. Sannan cikin saɓon Allah, ai ka san dai misali a zina za ka ganta abu ne mai daɗi, to amma in ba ka yi haƙuri ba za ka ƙetare mata ba. Sai ka yi haƙuri wajen saɓa ma Allah, shi ma shi ne kamar su shan giya da sauransu, sai ka yi haƙuri. In ba ka yi haƙuri ba sai ka je ka afka cikin wannan halaka. Sannan abu na uku, haƙuri daga cikin cutarwar da za ka ke samu daga 'yan uwanka, su ma sai ka yi haƙuri. Wane ya zalunci ka, haƙuri za ka yi. Wane ya cutar da kai, haƙuri za ka yi. Mafi girman haƙuri shine inda Allah yake ce mana inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yana saka makantawa masu haƙuri lada ba tare da ƙididdigawa ba. Za a kamfato ladan ko kuma kawai za a zarara musu ladan ne ba tare da an ƙididdiga ba. Wannan sai masu haƙuri. To a nan gurin ne ya zamanto cewar haƙurin da zami shi zai jawo mana lada gurin Allah, a cikin biyayya ga Allah, a cikin saba ma Allah, a cikin haƙuri da abokan zamanmu. Eh, za ka ga wani bai da haƙuri, sai mun dinga yin haƙuri. Allah ya rufa mana asiri. To a bisa wannan ne a Mujahid, Malam Mujahid yake cewa Asabar a nan gurin a cikin wannan aya, ai asau, abin da ake nufi da Asabar a nan haƙurin shine azumi. Ai sai an yi haƙuri za a iya azumi. Ka wuni tun daga safe baka ci komai ba har ka kai dare, ai sai an yi mai haƙuri. Ka san mutum da wani suka ƙi suka shiga ɗaki suka ci abinci, Ka san mutum nawa ne suka ƙi yin azumin kuma za su iya? Eh, to kaga wannan haƙuri ne, haƙuri ne a nan, kamar yadda Malam Mujahid ya faɗa. Daga ciki kuma akwai wanda suke cewa ma haƙurin shine na watan azumin Ramadan, haƙurin da mutum zai yi na azumi, sannan kuma da haƙurin tsaye da sallah ta farilla a cikin watan azumi. Eh, kana ji kana gani zaka ka gaji, ba za ka iya sallah ba ma, amma ka za ka fito ka tsaye da sallah. Sannan idan lokacin bayan isha ne, ka ci ka ƙoshi, jikinka ya nauyi, za ka ji ba za ka iya sallah ba, amma ka za ka fito ka yi. To wannan shine kamar yadda malam ya kawo, Imam al-Qurtubi ya kawo wannan cikin tafsirinsa. Sannan ayar tana da munasaba kamar yadda malam yake cewa da watan azumi. Sannan azumin yana haƙuri da barin sha'awa-sha'awe na zina da cin abinci da shan ruwa da rana a cikin watan azumi. Sannan kuma yana daɗa wa mutum zuhudu a cikin duniya. Sannan ita kuma sallah da aka ce wasta'inu bis sabri was sala, as-sala a nan shine yin haƙuri da yin sallah da neman taimakon Allah ya baka wato damar iya yin sallah, domin inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, tana hani daga alfasha da aikin munkari, sannan kuma tana sanya kushu'i a cikin zukata. To shine Allah ya ce ita ma a nemi taimakonta. Yanzu mutum nawa ne ba su iya yin sallah a jami'i? Kai wasu ma sai tun daga asuba ko tun daga azahar za su haɗe har sai sun dangane da isha, wuf wuf su caccaka, kaga mutum yana yi, kuma wannan wai shi yana ganin wannan sallah an karɓa, kuma wai shi ce maka shi wannan cikakken musulmi ne, har ma wannan zai iya zagin 'yan uwansa wasu daga cikin musulmi ya ce musu kafirai, ko kuma wannan ya dinga kuri shi musulmi ne, yana aibata wasu wanda suka shigo musulunci ko wani abu makamancin haka. Musamman Hausawanmu sun kware wajen irin wannan, ba su iya tsayawa su tsaye da sallah bisa haƙƙinta na wato yadda Allah ya ce a tsaye da ita, yadda manzon Allah ya koyar da mu, amma kuma za su iya aibanta wasu cewar wai su sabon shiga musulunci ne. Allah ya sa mu dace. To a bisa wannan ne mutum ya tsaye da sallah a bisa abin da Allah madaukakin sarki ya ce, wa inna hala kabiratun, domin ita al'amari ce mai girma, ba kowa yake iya yin ta ba, illa alal khashi'in, sai ga wanda suke masu kushu'i take iya zama, ba kowa ba, ba komai ba. Ma'ana wanda suka tsaya suka tsaye da sallah za ga mutum.
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa allazina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Ma'anar wa'annan wa inna lakabiratun illa alal kashi'in, al kashi'in din su ne Allah yake ce mana allazina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, su ne waɗanda suke da yaƙini, suke tunanin haɗuwa da ubangijinsu, wa annahum ilayhi raji'un, sun san cewar izuwa gare shi makoma take ko za su koma. Wannan su ne mafi cikar yaƙinin cewar za a tashi ranar alkiyama kuma komai zai koma zuwa ga Allah. Na'am.
واتقوا يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Ya bani Isra'ila. Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa ya banu Isra'ila, ya ku banu Isra'ila, allazina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, su waɗannan da suke tunanin haɗuwa da Ubangiji na daga muminai. To sai Allah ya ƙara jan hankali ga banu Isra'ila, ya banu Isra'ila, ya ku ya ƴaƴan Yaqubu, udhkur ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imar da muka yi a gare ku, wa anni faddaltukum alal alamin, mun fifita ku sama da fifitawar da muka yi wa duk halittu. Babu wasu wanda aka yi wa ni'ima kamar banu Isra'ila. Kana zaune ka ga abinci ya zo maka daga sama, kayan ka ya daɗe, ya kwana da kwanaki bai datti ba, kana zaune. Amma duk wannan bai ishe su ni'ima ba, sai da suka saba ma Allah. Saboda wannan ne abin da ya tabbata na Annabi Musa ya san sharrin banu Isra'ila, shine dalilin da yasa ya ce wa manzon Allah lokacin da aka aiko sallah yake cewa ka koma ka ce a rage musu. Har manzon Allah ya je aka yi ta rage sallah ta dawo guda biyar a rana. To Annabi Musa ya san sharrin banu Isra'ila, an musu dukkanin ni'imomi amma suka ƙi bin wannan ni'ima, suka butulce, kamar yadda muka yi bayani ɗazu. Na'am.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا.
Na'am.
ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Allah madaukakin sarki yake cewa wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wa la yuqbalu minha shafa'atun wa la yu'khadhu minha adlun wa la hum yunsarun. Allah yake cewa wattaqu yawman, ku ji tsoron wannan yini, wannan rana, la tajzi nafsun an nafsin shay'an, rai ba ta iya amfanawa wata rai komai, wata rai ba za ta iya amfanar wata rai da komai ba, wala yuqbalu minha shafa'atun, ba kuma za a karɓi wato ainihin ceto daga wannan ran ba, ma'ana ran da ta fajirce wa Allah, wala yu'khadhu minha adlun, ba za a iya ba da fansar wannan ran ba, wala hum yunsarun, kuma ba za su samu mai ceton su ba a ranar alkiyama. Shine wannan hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yake gaya mana, yake cewa a ranar alkiyama kowa ta kansa yake, nafsi nafsi, kowa ta kansa yake. Allah ba zai saurari kowa ba, kamar yadda Allah yake gaya mana a Qur'ani, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo wa da Allah zuciya kubutacciya. Wace irin zuciya ce kubutacciya? Ita ce zuciyar da ta je wa Allah cike da imani, da yaƙinin Allah ɗaya ne, da tabbatarwar manzancin manzan Allah, da kuma imani da duk abin da ya zo daga Allah, da wato ainihin ƙin karɓar abin da yake na son zuciya da sauransu. To wannan su ne masu zuciya kubutarciya. Sannan nasabar mai nasaba ba za ta iya amfanar da shi komai ba, dukiyar mai dukiya ba za ta amfanar da shi komai ba, girman mai girma ko matsayin mai matsayi ko ilimin mai ilimi ba zai amfanar da shi komai ba a ranar alkiyama, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo da Allah zuciya kubutacciya. Wannan shine wanda zai samu tsira a ranar gobe alkiyama. To Allah yake gaya mana ki ne ke cewa ku ji tsoron wannan yinin wanda rai ba za ta iya amfanawa wata rai da komai ba. Hadisin yana nuna mana cewar rai, nasabar ɗan uwanka ba za ta amfanar da kai komai ba. Sannan wani abu, wato ceton mai ceto ba zai iya amfanar da kai ba. Amma ran alkiyama akwai ceton manzan Allah, shine shafa'atul uzma. Allah ka sanya mu a ciki. Ceton manzan Allah, hadisi ya tabbata daga sai na Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama cewar za a ceto yan wanda suke har ahlul kaba'iri, ma'ana masu manyan zunubi, su ma za a ceto su daga wuta su tafi aljanna. Allah ka sanya mu a ceton manzan Allah. Sannan Qur'ani zai ceto, sannan Ka'aba za ta ceto, sannan da yawan abubuwa, ‘ya'ya za su ceci iyayensu, musamman ahalul Qur'ani wanda suke ‘yan ƙananan yara. Ɗanka da ka tilasa masa ko ka sanya shi makaranta ya koyi Ƙur'ani har ma ya haddace Ƙur'ani, to zai cece karan alƙiyama. Allah ka sanya mu cikin ceton manzan Allah. Allah ka sanya mu daga cikin wanda za a ceta, kuma mu ma mu yi ceton. To sannan kuma wala yaqbalu minha shafa'atun, ba za a karɓi ceton wani ba sai ceton manzan Allah. Tunda ceton zai zama manzan Allah zai karɓi izini daga Allah ne, kamar yadda a Yusuf Labahani ya kawo yake baiti kai da dukkanin wani wanda ya kafirce wa Allah madaukakin sarki. Allah yake faɗan wannan. Na.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Na. Na. Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idh najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Allah yake cewa wa idh najaynakum min ali fir'auna, ku tuna lokacin da muka tseratar da ku daga mutanen fir'auna, yasumunakum su'al azab, da suke gana muku azaba, ganawa ma'ana suke yi muku, suke ɗanɗana muku kala-kalar azaba. Sai wani mai wahala in ka gani a cikin Misra, to daga cikin Banu Isra'ila ne. Yuzabbihuna abna'akum, wato da suke wato yanka 'ya'yanku maza, wa yastahyuna nisa'akum, suke rayar da wato ainihin 'ya'yanku mata.
Wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. A cikin hakan akwai bala'i ne, ma'ana jarrabawa ce daga Ubangijinku mai girma a cikin wannan sha'ani. Jarrabawa ce daga Ubangijinku mai girma. Idan ba jarrabawa ba, jarrabawa ce, ma'ana bala'anta ce mai girman da ta kai a yi jan hankali, a tuna musu cewar duk kun manta wannan yanzu, a ce kuma ku bauta wa Allah ku ki. Daga cikin iskancin Banu Isra'ila ba, akwai lokacin da suka ce wa Annabi Musa, ya zo ya ce musu Allah ya ce a je a yaƙi, sai suka ce ka je, izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, ka je ka tafi da Ubangijinka ku je ku yaƙi, mu muna nan ba inda za mu. Wannan duk daga cikin iskancin Banu Isra'ila ne. Akwai lokacin da kuma Annabi Musa, za mu zo gurin, Annabi Musa ya ɗebe su suka tafi gani da Ubangiji. Gashi suna jin fa zancen Ubangiji fa, suna ji rangadadau, amma wai da yake Banu Isra'ila sun kai tsabar rashin mutunci, wai suka ce wa Annabi Musa, idan gaske ne mu ga Allah mu, arina Allah jaharatan, mu ga Ubangijin kai tsaye, mu gan shi kiri da muzu. Fa aka zato musu sa'ikatu, sai tsawa ta kama su, sai suka faɗi suka mutu saboda abin da suka aikata. To bayan nan Annabi Musa yake cewa, ya Allah, waɗannan fa su ne waɗanda suke ma masu ɗan hankali hankali a ciki. Kaji wanda suka ce ba sai sun ga Ubangiji ba, wai su ne ma masu ɗan hankali hankali daga Banu Isra'ila. Annabi Musa hankalinsa ya tashi, ya ce to yanzu ya Allah, idan na koma in ce wa sauran mutanen mu a ce kashe su na je nai? Sai Allah ya rayar da su, sai suka tashi. To bayan sun tashi, duk irin nau'in abin da aka kawo wa Banu Isra'ila sai da suka ƙi, ba su bi ba, sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. To a wannan ne a wa fi zalikum bala'un min rabbikum, daga cikin wannan akwai bala'i da jarrabawa mai girman gaske a cikin wannan sha'ani. To kaga abin da yake wayi wannan cewar su gashi fa Banu Isra'ila sun samu daraja da kima a gurin Allah, ya yi musu ni'ima da baiwa da falaloli sama da ni'imar da ba a yi wa wasunsu ba. Tunda ai Ƙibɗawa sun kasance tare da Banu Isra'ila ne, su kuma Ƙibɗawa su ne ƙabilar Fir'aun da suka kasance a cikin Misra, tunda ba ƙabila ce guda ɗaya ba, ƙabilu ne da dama a cikin wato ainihin a Misra a wannan lokaci. To su kuma wanda daga ciki har yanzu in ka samu mafiya sharri da rashin mutunci su ne Banu Isra'ila, Yahudawa kenan, masu haɗa tuggu da makirci da iskanci har gobe a duniyar nan tamu su ne Yahudawa, Banu Isra'ila. Shi sa ba a yadda da su. In ka yadda da su, ka yaudari kanka. Eh, in dai ka yadda da Banu Isra'ila, ka yadda da su, to ka yaudari kanka, domin su kansu ba su yadda da kansu ba, bare su yadda da wani ko su aminta da wani ko kuma wani ya yadda da su. To shine a nan abin da Allah madaukakin sarki ya gaya mana, ya ce lokacin da aka tsiratar da su daga kaidin Fir'auna, lokacin Fir'auna sai da ya dinga yanka 'ya'ya, Fir'auna ya dinga yanka 'ya'ya maza jarirai, ya yanka sama da 4,000. Sannan Fir'auna ya dinga ƙyale 'ya'ya mata, da wannan ne ya ce shi ma yana kashewa yana rayawa, wanda alhali ƙarya yake. Wannan hurumi ne na Ubangiji, kashewa da rayawa. Ai akwai lokacin da Fir'auna ya ce shi ma Allah ne ko? Ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin ku mafi girma da ɗaukaka, in ji Fir'auna. Kaji ƙarya. Yau ai ƙarya ce wannan. Ya ce wai shi ne Ubangiji. To amma da yake Allah madaukakin sarki ya ƙyale shi, ya ɗaga masa ƙafa, ma'ana an masa talala, an yi istidraji gare shi, sai aka ƙyale shi. Sai da ya gama iskancinsa. Malamai suka ce akwai lokacin da Fir'auna sai da ya shekara 40 tsabar lafiya, ko atishawa bai ba. To yasa malamai suka ce kan kana iskancinka, kana shegantakarka, ka gagar kowa a unguwarku, an ƙyale ka, to ka saurari lokacin da za ka ci ubanka. Eh wallahi, sai a kawo wani wanda yake a cikin yaran da kare na ma in iskan, sai wani zo igagare ka kai ma, in Allah ya ma da sauƙi. In kuma ba haka ba, sai a zo Allah ya sa kafafunka gaba ɗaya su daina aiki, kashi da fitsari. Sai wannan fa duk ɗan kaɗan ne daga cikin bala'in da za a jarrabe ka, ka gane Allah da girma yake kafin kuma a jeran alkiyama. In Allah ya so ka kuma sai ka tuba, sai ya karɓi tubanka. To amma ka sani Allah baya karɓar tuban da aka zo gargarar mutuwa. Hadisi ya tabbata daga sai na Rasulullahi, manzo Allah yake ce mana, inna Allah la yaqbalu tawbatu Ma dama fi gargari. Allah baya karɓar tuban mutumin da sai da ya zo gargarar mutuwa, ma'ana bakin mutuwa ko halaka, sannan ya ce ya tuba. Ko tunda ya ta faru da Fir'auna, shi ma lokacin da ya zo halaka a cikin ruwan, ai ya buɗe baki ya ce ya yi imani da ubangijin Banu Isra'ila, ko? Amma hakan bai amfane shi da komai ba. Allah ya ce al'an, yanzu ne zaka ce ka yi imani? To ba za a karɓa ba. Eh, to kaga tun da ƙuruciyarka da ranka da lafiya, ka bauta ma Allah, ka bi Allah, ka tubar ma Allah. To ana kama hankalin Banu Isra'ila a nan cewar su tuna lokacin da aka tseratar da su daga Fir'auna da mutanen Fir'auna, lokacin da aka dinga gana musu azaba. In ka ga misali mai sana'ar shumeka, to Banu Isra'ila, ɗan kabilar Banu Isra'ila ne. In ka ga mai sana'ar duk wata sana'a dai da zaka kalle ta ka ce wahala ake, sai da Fir'auna ya ɗanɗana Banu Isra'ila ita, sai da suka kama yi. Amma a da su ne masu kuɗi a ƙabila, su ne masu arziki. A yanzu kuma sai mu ce su ne in iskan da suke haɗa makaman da suke gallabar mutane a duniya. Duk shekarar duniya da azumi sai sun gallabi Falasɗinawa. Kuma rigimar da take tsakaninsu da Falasɗinawa tsohuwar rigima ce, su ne wannan ainihin tarihi. Tunda su Banu Isra'ila, ainihin Yaqubu ainihin sa ɗan Falasɗinu ne. To amma kuma sai hijira ta kama shi, tunda manzo Allah ya gaya mana yawancin annaba da sun yi hijira, sai ya koma Kal'an. Da ya koma Kal'an sai ya zauna tsawon lokaci. Bayan tsawon lokaci da ya zauna, sai kuma su kabilar zuriyarsa kaga ba su da sahihin gun zama, a nan su koma can, su koma can, shine har ya zamo abin da ya yaɗu ya yaɗu, abin da yake faruwa yake faruwa. Allah ya samu dace. Na'am.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idh farraqna bikum al-bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Allah ya ce wa idh farraqna bikum al-bahra, ku tuna lokacin da Allah ya subhanahu wa ta'ala ya tsaga muku ku wato ainihin ruwa, fa anjaynakum, ya tseratar da ku, wa agraqna ala fir'auna, ya halakar da mutanen Fir'auna, Fir'auna da mutanensa, wa antum tanzurun, alhali kuna gani ra'ayil aina akan idanku akai wannan abu, ba labari aka baku ba. To duk ana so fa yanzu a kama hankalin Banu Isra'ila, amma ina, Banu Isra'ila sun yi nisa. Me Allah ya ce?
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Allah ya ce wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma ittakhadhtum al-ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Wa idh wa'adna Musa, a lokacin da muka yi wa'adi ga Annabi Musa, ma'ana Annabi Musa muka yi masa wa'adin kwanaki 40, 40 laylatan, darare 40, wato ya je gani da Ubangiji kenan. Summa ittakhadhtum al-ijla min ba'dihi, sai Banu Isra'ila suka riki bauta wa ɗan maraƙi. Kaji wani sabon iskancin. Sai suka riƙi bauta wa ɗan maraƙi a mazaunin wai Ubangiji. An ce bayan nan Musan Samiri shi ne ya zo ya ci gaba da ƙawata musu bauta wa wannan ɗan maraƙi, ko kuma ya ƙirƙiri wato ya samu yunƙu ya hura shi sai ya zama tsuntsu ce su bauta masa. Shi Musan Samiri Jibrilu ne ya raine shi. An ce wata karuwa ce ta haifi ɗa, ta yi cikin shege, ta haife shi, ta yadda shi a jeji, ba gida gaba ba gida baya, ba wani wanda zai raine shi. Za ka iya cewa ma daga nan mutuwarsa ta zo, amma Allah da iko sai ya turo Jibrilu, sai zo ya ɗauke shi. Jibrilu ya ci gaba da rainansa, ya shayar da shi har izuwa ya girma. To amma sai ya zama daga cikin mutane in iska, sai ya zama kafiri fajiri. To amma kuma Annabi Musa, kaga wancan Musan Samiri fa kenan, shi kuma Annabi Musa alaihi salatu wasalamu, shi Fir'auna ne ya raine shi, amma sai ya zama annabi, annabin ma ulil azmi minar rusuli, manzo daga cikin manzanni masu girma zaɓaɓɓu. To wannan sai ya zamanto idan Annabi Musa ya tafi ganawa da Ubangiji ya karɓo Attaura, sai shi kuma Musan Samiri ya zo ya ci gaba da ƙawata musu su daina bautawa Allah, su zo su bautawa ga abin bautarsu iyaye da kakanni. To sai Allah ya wata rana sai Allah ya roƙi Annabi Ai sai roki Allah subhanahu ta'ala ya sanya annabi Harunu dan uwansa ya zama annabi domin yake taimaka masa. Can cikin suratu Daha ko, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, sai yake cewa waj'al li waziran min ahli Haruna aki. Sai ce ya Ubangiji, ka sanya wanda zai zama waziri na, ma'ana wakili na in bana nan, wanda zai ci gaba da karanta musu attaura, ka sanya shi daga cikin wato ahalina. Haruna, ya Allah, ka sanya Haruna dan uwana ya zama shine madadina. To shi ma Haruna da ya ci gaba bayan Annabi Musa ya tafi, shi ma Haruna kasawa yi. Shine lokacin da Annabi Musa ya dawo ya kama gemun Annabi Haruna ya dinga bincika ko kansa, yake cewa ya bunu umma la ta'khuz bi lihiyati wala bi ra'si. Yake cewa ya kai dan dan uwana ko dan uwana, kada ka kama gemuna ko kaina. Yace yake bashi labarin ai ba shine ya raba kan banu Isra'ila ba. To haka dai Allah ya ci gaba da ba mu labarin. Shi sa malamai suka ce a cikin Qur'ani ba a taba kissa mai tsayin banu ita wacce take kissar banu Isra'ila ba. Sannan ba a taba annabi wanda Allah ya kama sunansa a cikin Qur'ani Musa Musa, sai wato sai da Allah ya kama sunansa sau 133. Annabi Musa shi sunansa ya fi kowa yau, sunan kowa yawa a Qur'ani. To amma hakan ba wannan ba ne, tunda manzon mu Annabi Muhammad Allah bai taɓa kama gayar sunansa da ya ba. Amma Annabi Musa an ce ya Musa, ko an ce ya Harunu, an ce ya Isa, duk an kama sunayensu, ya Nuhu. Amma Allah bai taɓa cewa ya Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan girmamawa ce ga manzon Allah. Sai dai a ce ya nabiyillahi ko ya rasulillahi ko Abdullahi. Amma duk inda ka ji Muhammadu a Qur'ani, ba wai Allah da manzon Allah yake kai tsaye ba, da sahabbai ake. Muhammadun Rasulillah ko manzon Allah, Allah ya ce manzo ne, Rasulillah manzon Allah ne. Ma kana Muhammadin na ba ahadin min rijalikum. Manzon Allah Annabi Muhammadu bai kasance uban ɗaya daga cikin ku ba. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat. Annabi Muhammadu bai kasance komai ba face manzo. To haka duk inda ka ji annabi kalmar Muhammadu ta zo, ba gayar sunan ake kama ba, ba da shi ake ba, hankalin sahabbai ake so a kama. Allahu akbar. To wannan kenan. To malam yake cewa lokacin da wacce aya ce? Wa idh wa'adna Musa, lokacin da muka yi wa'adi ga Annabi Musa 40 lailatan, na darare guda 40. Sun matakattumul igla min ba'dihi, sai suka raki suke bauta wa dan maraki a matsayin abun bauta. Wa antum zalimun, wannan alhali suna azzalimai, suna zaluntar kansu. Lokacin da suka ƙetare wannan ruwa ba, sun je wucewa ta wani gune, suka ga suna bauta dan maraki, sai suka ce ija Allah na ilaha, ka sanya mana mu ma abin da za mu ke bauta ma, kamar yadda muka ga waɗannan suna bauta abin bautarsu. Wannan fa duk su ne banu Isra'ila. Na'am.
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
Allah yake cewa summa afauna ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun. Summa afauna ankum, sannan muka yi yafiya gare ku, muka kauda kai ga barin abin da kuka aikata, muka yafe muku. Min ba'di dhalika, a bayan haka, la'allakum tashkurun, ko kwa gode mana, in ji Allah. To amma sai suka ki gode wa Allah, suka butulce, suka fajirce, suka kekashe zuciyoyin, suka kekashe. Allah karfa mana asiri. Na'am.
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Allah yake cewa wa id ataina Musa alkitaba, lokacin da muka ba Annabi Musa littafi, wal furqana, da abin da yake na alfurqan, shine mai rarrabe gaskiya da ƙarya, la'allakum tahtadun, ko kwa shiryu ku ba Allah subhanahu wataala. Amma ina, banu Isra'ila sun yi nisa ba su jin kira, sai suka ci gaba da ƙetarewa, suka ci gaba da abin da yake na saba ma Allah subhanahu wataala. So a nan ya kamata mu dakata saboda lokaci. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu a ladan. Abin da muka yi kuskure na daga ƙarancin ilimi da tuntuɓan harshe, Allah subhanahu wataala ka yafi mana. Allah ka haɗa mu a ladan baki ɗaya. Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Allahumma a'idna bi ta'a wa la tuzillana bil ma'siya tarfata aynin wa la aqalla min dhalik bi rahmatika ya arhamar rahimin. Na'am.
تباركت ربنا وتعالى، لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.